To, wannan shine maganin ƙarfin maza mai ba namiji ƙarfi sosai kamar matashin doki. Wannan magani ne na basir da kuma ƙarfin maza, ya danganta da namiji zai amfani da shi ko mace. Wannan shine kwallin gaisul hubbi na farin jini da mallaka maza da mata. Wannan ƙwallon gaisul hubbi taimako ne, agaji ne domin samun kwarjini da farin jini da natija da kuma nasibi na rayuwa. Maza da mata za su yi amfani da shi. Shi kuma wannan magani ne wanda masu irin matsalar basir. Wannan irin magani ne na cutar basir da kuma irin yana ƙona basir ko mai tsiro ne ko mai zub da jini da sauransu. Sannan ne maza kuma za a faɗa ma yanda za ka yi amfani da shi idan ɓangaren ƙarfin maza ne. Shi ko wannan namijin da ya lalace ya tambaɗe baya iya aikin ƙwarai a wurin iyalinsa. Wannan shine maganin da idan ka sha shi tsakanin da Allah a tsaye za ka kwana, saboda duk wani aiki da ya kamata ka yi za ka yi shi a wurin iyali in Allah ya so ya yarda. Wannan taimako ne da aka yi domin 'yan uwanmu maza. Za ki iya sa mijinki, ba abun kunya ba ne, saboda idan mijinki baya gamsar da ke sai ki ji kin tsane shi. Wani kuma ɗan uwa ka sai mana abun kunya, ka zama lahai, ka zama yanda ka san lagwanin risho, lagwanin abun nan. To ɗan uwa, gara ka zo a taimake ka a haɗa ka kai da uwar gida a canza wa juna suna. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. Muna sayar da magunguna kala kala na fulanin, na ciwon mara, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman miji, na hips, na breast, na matsi, na infection da sauransu. Sai kun zo.